Typhoid a wani lalura ne wadda matsaloli da suke kawo shi suna da yawa, sai dai in faɗa kaɗan daga ciki. Na farko, a ruwa, idan ruwan gari ne ko ruwa na daji ne ko na ruwa gurɓatacce, idan kana shan shi yana haifar maka da typhoid. Na biyu kuma shine abin da ya fi bamu typhoid shine sauro. A wannan sauro da ka gani, ko da cizo ɗayan ya mishi, to wallahi sai an mishi allura ko sai an mata allura ko sai an je asibiti ko kuma sai an nemi maganin gargajiya. Sauro ɗaya fa, a ko da sauro sai cije shi sama da bakwai bai ba, ko da ma zai iya cizon shi na wata 6 ma bai ma san yana yi. Na uku kuma abin da yake kawo typhoid, ɗan jarida, man gyaɗa. Muna cin maiƙo. Eh, man gyaɗa musamman na ƙuli-ƙuli da mata suke aikin shi yana kawo typhoid. Mai ne na toki ne, mai ne na me, duka dai wannan duk abin da ya shafi maiƙo yana kawo wa typhoid. A kitse ne, wani abu ne, duka wannan yana taruwa sai ya zama ma mutum typhoid. A na uku, ɗan jarida, abin da yake kawo typhoid shine a yawan shan abu mai sanyi. Wato abu ne mai ƙanƙara yana haifar da typhoid, kuma ba haka yana haifar da ciwo na haƙori. Kuma yana ƙara wa mutum matsala, matsaloli da dama idan kana shan ruwa da ya sanyi sosai.